أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 23 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Anbiya'i, aya ta 42, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah tabaraka wa ta'ala, eh?
Ya wanci kamar da
To, aya ta 45? To, a'a, gaba dai kenan.
Eh, gaba ne to, amma
nan dai za mu tashi.
Ba nan ba ne ba. Mun kai shafin da.
Mun yi adar dan kusuwa min adarafiha ko?
Lallai an yi shi.
To, aya ta 45 ya ce,
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, manzon Allah kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kul, ka gaya musu Annabi, innama kadai unzirukum, ina muku gargaɗi, bil wahayi, ay bil qur'ani, ina muku gargaɗi ne da wahayi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba da magana ta karin kansa yake wa duniya wa'azi wa bil wahayi, da wahayin da aka masa na alqur'ani.
Tabbas.
Kuma wahayin, don kar wani ya ce akwai wani abu bayan alqur'ani, manzon Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'an li undirakum bihi wa man balag. Ni wannan alqur'ani aka min wahayinsa. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani yake wa'azi, kamar yadda Allah ya ce masa fadhakkir bil qur'ani, kai wa'azi da alqur'ani. Don haka ya ce ka gaya musu unzirukum, ina muku gargaɗi ne bil wahayi, da wahayin nan alqur'ani. Wala yazma'u summu du'a, duk irin kiran da kai wa kurma, Allah ya ce kurma ba zai ji kira ba ya Rasulullahi. Ashe duk wa'azin da aka yi wa kurma a nan ba wai wanda bai ji an daɗe masa kunne ba, a wanda ake gaya masa alkur'ani ya yi kunnen uwar shegu, to shine kurma a nan. Allah na faɗa wa Annabi duk wa'azin da ka masa, duk ayoyin da ka ja masa, ai wala ma'usummu du'a, kurma ba zai ji wannan kiran ba Annabi Muhammad. Idza ma yunzaruna, idan aka ɗora gargaɗin su, ko an yi gargaɗi suka a banza aka yi a wajen su. Sai ya ce,
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Wala in masathum nafhatun min azabi rabbika, nafhatun wata busa, min azabi rabbika, daga azaban Ubangijinka, wala in masathum, idan ta shafe su suka shiga cikin ta, Allah ya kama su, la yaqulunna, suna cewa ya wailana, ya kaito mu, mun shiga uku, inna lalle mu kunna, mun kasance zalimina, azzalimai, mun zalunci kanmu da kanmu. Ma'ana Allah ya aiko mun ki, shine zalunci. Sai ya ce,
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Ya ce mana a gaba.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Ya ce, Allah ya ce wa naba'ul mawazina, za mu ajiye su keli, ai malan liwazani a amalin nasi, don auna kayan mutane, kowa ya zo da nasa a auna. Allah ce za mu ajiye su keli, su kelin kuma alƙista na adalci, wato abinda kai shi za a maka, ba za a rage maka ladanka ba, ba za a ƙara maka zunubinka ba, wato sukelin Allah kenan. Allah ya ce li yawmil qiyamati, ay li wazani a amalin nasi yawmal qiyamati, don auna kayan mutane ranar kiyama. A wannan fili da Allah zai au, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai da komi ba. Ma'anan zalunci a rage mata ladanta, a ƙara mata zunubinta, an zalunci ta. Allah ya ce shi baya haka. Wa in kana min qala habatin, kyakkyawan aiki ko mummunan aiki idan ta kasance mithqala habbatin, misalin ƙwaya. Wace irin ƙwaya? Ga min din bayani albayaniya, min khardalin, kaman kwayan tsintsiya, tsintsiya da ake ciwowa a dajin nan, idan an murza ta, an murza ta, an murza ta, za a ga ɗan wasu ɗan ƙwayoyi mitsi-mitsi baƙaƙe. To koda da irin wannan, ko kuma komayya, ko wata ciyawa da ake kiranta komayya, ita ma in an murza ta, an murza, a dan bakin ƙwayar nan dan mitsitsi. Allah ya ce zunubi ko lada in ya kasance kaman wannan ne don ƙanƙanta, Allah ya ce idan mun zo hisabi a taina biha, za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibina, kawai mun isa mu zama masu hisabi. Wato Allah ya san kowa abin da ya aikata tun kafin a je ranar kiyama, ashe mai hisabin mai sauƙi ne a wajensa. Sai ya ce
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ya ce ya Muhammadu, wala qad lalle haqiqa ataina Musa, mun ba Annabi Musa wa Haruna da dan uwansa Haruna, mun ba su al-furqana, littafin at-taura, allati tufarriqu bainal haqqi wal batili wa tufarriqu bainal halali wal harami wa tufarriqu bainas saliha wat taliha. At-tauran kenan, taken ta kenan, tana riba tsakanin gaskiya da ƙarya da gaskiya, tana riba tsakanin halal da haram, tana riba mummuna da mai kyau. Taken at-taura kenan, shine ma'anar al-furqan. Wa diya'an, kuma at-taura da muka ba Musa da Haruna haske ne mai haskakawa mutane mu'mine inda za su bi, da ita da alqur'ani uwa ɗaya uba ɗaya. Wa dhikiran, kuma ita at-tauran ta Annabi Musa wa'azi ne, tunatarwa ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Sai ya ce
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Ga fassarar masu tsoron Allah, alladina su ne waɗanda ya khashawna rabbahum, suke tsoron ubangijinsu, bil ghaibi, a ɓoye, daga su sai Allah, suna tsoron Allah. Haka nan in a cikin mutane suna tsoron Allah. Wahum su minas sa'ati, dangane da tashin kiyama da Allah ya ba da labarin ta alqur'ani, mushfiquna, sun cika da tsoron tashin kiyama. Don haka zaka ga suna aikin da za su samu alheri ranar tashin kiyaman nan. Sai ya ce
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Bayan Allah ya gama bayanin attaura da ɗabi'an abun da take yi wa masu tsoron Allah, sai ya ce wa hadha, ai wa hadal qur'an, wannan qur'anin kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da muka maka wahayinsa, inji Allah, dhikrun, shi ma tunatarwa ne. Attaura wa biya'an wa dhikran, alqur'ani ma dhikrun, wa'azi ne, tunatarwa ne, kuma mubarakun, wanda aka cika shi da albarka. Albarka kake nema, ka kama alqur'ani. Albarka kake nema, ka karanta alqur'ani. Albarka kake nema, ka yi aiki da alqur'ani. To a wannan hali yana cike da albarka. Anzallahu, Allah ya ce muka saukar da shi. Afa antum, yanzu ku innan mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, munkiruna lahu, yanzu qur'ani kuke ki? Malan kaji, afa antum lahu munkiruna, yanzu ku makiya ne ga alqur'ani, ana gaya muku alqur'ani kullum kuna ta izgilanci. Sai ya ce
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Wala kade ya lallai haƙiƙa Annabi Muhammadu ake ba labari, gashi mun samu wannan labari. Ataina Ibrahima, mun ba Annabi Ibrahima rushdahu, wato shiriyansa, mun naɗa shi annabi, mun naɗa shi mai hukunci a cikin jama'arsa, shine baban addini na duniya gaba ɗaya. Min qablu, ai kafin kai a aiko ka Annabi Muhammadu. Min qablu kuma akan ce min qabli bulugihi, kafin ma ya balaga, don shi an bashi shi ma Qur'aninsa fatan yana ɗan saurayi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kunna bihi alimina, mun kasance masana ne ga al'amarin Annabi Ibrahim, mun san al'amarinsa gabansa da bayansa, da abin da zai faru masa da yanda zai tafiya da al'amari. Allah ya ce a cikin iliminmu ne. Ya ce,
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Idh, a lokacin da qala li abihi, Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa Azara kenan, wa qaumihi, da jama'ansa, yace baba da kai da mutanenka, ma hadhihi tamathilu, menene wannan mutum mutumi gumakan nan, allati antum laha akifuna, wanda kuka kafu akanta, babu dare babu rana kuna ta bautansa, menene ita wannan gumaka? Yace,
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu, suka ce haba Ibrahim, watakila kai yaro ne baka san tarihi ba, ai wayannan gumaka wajadana aba ana, mun samu ubanninmu da kakanninmu tun kafin mu taso, laha abidina, ita suke bautawa. Wakadi hujjan kenan da suke bauta mata. A'a, ba za su ce shi ya haluci suka haluce mu su suke mana ruwan sama ba, a'a, wai laha abidina, iyaye da kakanni su muka samu suke bauta musu. Sai Ibrahim ya ce,
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su, laqad, lalle haqiqa, kuntum, kun kasance ku din, antum, ku da kanku, wa aba'ukum, da ubannin naku da kuka gada akan bautan gumaka, fi balalin, a cikin bata, mubinin, mabayyanin bata, wanda kawai a fili bacettu ne ku, in Ibrahim ya ce.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, baban Annabi Ibrahim da shi da jama'ansa suka ce, a'a Ibrahim, a ji ita na bil haqqi, ka zo mana da gaskiya ne, maganganun da kake faɗan nan da gaske kake yi, am anta min al-wa'ibina, ko ka kasance daga cikin masu wasa, wargi kake yi Ibrahim, wato da gangan kake faɗan wannan maganganun? Sai ya ce,
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Ya ce mana,
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Qala, Annabi Ibrahim ya ce, bal, ya ce sam sam ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi. Rabbukum, Ubangijinku wanda ya cancanta ku bauta masa, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasa, wato allazi fatarahunna, wanda ya ƙago halittansu, wanda da lokaci akwai lokacin da ba sa nan. Wa ana, ni kuma Ibrahim, ala zalikum, akan abun da nake faɗa muku nan, mina shahidina, ina daga cikin masu shaida. Allah shi yayi sammai, Allah shi yayi ƙasa, Allah shi yayi dukkan halitta, inji Annabi Ibrahim. Yace,
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Watallahi, yace Allah, inji Ibrahim kenan, la akidanna asnamakum, la ahdimanna asnamakum, lalle sai na kakkarya gumakanku, ba da an tuwallu mudbirina, bayan kun juya kun ba da baya, yace sai na sassara su. Sai yace,
فجعلهم جزازا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Malam, juyawansu ke da wahala. Annabi Ibrahim faja alahum juzazan, sai ya kakkarya su, ya sassara su da gatari, ya sanya su juzazan, guntu guntu, kai daban, hannaye daban, kafafuwa daban. Malam, ya faskara su, dama itace ne. Yace illa kabiran lahum, sai babban su, su ne shine Annabi Ibrahim bai karya ba, ya bar shi a tsaye gangaram, amma ya sare kanana. La'allahum ilaihi yarji'una, don in sun dawo ko za su koma zuwa ga babban.
Su tambaye shi me yasa ya sassara ƙanana. Sai ya ce,
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu, suka ce, man fa'ala hadha, wa ya aikata wannan aika aika, bi alihatina, ga abubuwan bautanmu, allolinmu. Mala an sare alloli. Ah, yo in dai abun bauta na gaskiya ne, ina za a gan shi a sare shi? Eh, annabi ran ya sassara su guntu guntu. Suka ce innahu, lalle duk wanda ma ya sassara wannan gumaka, lamina zalimina, yana daga cikin azzalimai, ya zalunci kansa da kansa. Kaji su da suke bautan gunki ba a kira su azzalimai ba. Sai ya ce,
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Daga cikin wanda suke magana da su akwai waɗanda suke lokacin da Annabi Ibrahim ya ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, gaba da gaba ya gaya musu. To daga cikin su ne qalu, suka ce sami'ina fatan, kar ku sha wahalan mai neman wanda ya karya wannan abu. Mun ji wani yaro yadhkuruhum, yana ta zagin su, yana ta aibanta su. Yaron yuqalu lahu Ibrahimu, ana faɗa masa Ibrahim. Wato kaji sun ji shi kuma ya gaya musu gaba da gaba. Sai ya ce,
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, sai suka ce fa'atu bihi, ku zo da shi, aje a tafo da shi, ala a'yunin nasi, akan idanun mutane, la'allahum yashhadun, ko don su shaida abin da yaron nan ya aikata, ya sare allolin nan, kowa ya shaida ma idanunsa. Sai ya ce,
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Kaga dai ya ce musu la'akidan na asnamakum ba da an tuwallu mudbirin, ba yayi magana da su a ga'ibai ba, a muqatabai, sai na kakkarya gumakan ku bayan kun juya. Don haka da suka zo suna neman wanda ya kakkarya, wa'annan da ya faɗa ma suka ce a mun ji wani yaro yana zagin su, ana ce da shi Ibrahim. Don haka aje a zo da shi, kowa ya shaida ma idanunsa. Qalu, da ya zo Annabi Ibrahim sai suka ce a anta, kai ne, fa'alta hada, ka aikata wannan mummunan aiki, bi alihatina, ga abubuwan bautanmu, ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, kai ka sassara gumakan nan? Sai ya ce,
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su bal, ba ni ba ne, fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban nasu shi ya aikata musu wannan mummunan aiki. Amma fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu, in sun kasance, yan da suna magana. In dai suna magana to za su ba ce muku babban ne ya sare su. Sai ya ce,
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u ila anfusihim, sai suka komo cikin hankalinsu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan sun komo cikin hankalin, faraja'u ila anfusihim ɗin nan, faqalu, suka ce innakum antumuz zalimuna, lalle ku kun zama azzalimai. Ashe dama wannan abun bai da amfani kenan, baya magana muke bauta masa. Sashi suka ce wa sashi antumuz zalimuna, ku ne azzalimai. Sai ya ce,
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Yanzu hankalinsu ya tabbatar musu gumakan nan ba sa magana, kuma dama ba sa magana. Sun manuki su ala anfusihi ala ru'usihim, sannan sai suka koma dai a cikin hankalinsu, suka dawo kan kawunansu. Bayan sun gama tunani suka ce wa Annabi Ibrahim laqad alimta, lalle haƙiƙa ai ka sani, ma haula yantiquna, kai ka san wayannan ba sa magana. To kenan ba sa magana kuma kuke bauta musu, to kaga kenan ba su da dalilin da za su bauta musu. Sai ya ce,
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Yace mana
أفلا تعقلون.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su, afata'buduna min dunillahi, kwa riga bautawa koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum, abin da baya amfana muku, shay'an komi ko da kun bauta masa, wala yadurrukum shay'an kenan, bai cutar da ku komai, shine mahzufi huzifa li ilmi bihi, ba sai an maimaita shay'an din sau biyu ba. Don haka ma la yanfa'ukum shay'an, abin da baya amfana muku komi ko da kun bauta masa, wala yadurrukum shay'an, kuma bai cutar da ku da komi ko da kun ki bauta masa. To kuna bautan banza kenan. Yace da su, Uffil lakum, tir da ku, walima ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta masa koma bayan Allah, duka Allah wade da ku.
Uffin lakum.
Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba ku gane waɗannan ba sa amfana, ba sa cutarwa, kuma ba su suka yi komi ba? Sai ya ce,
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, daga nan fa sai suka ce to abu fa ya ɓaci a tsakani. Kaga dai gaskiya ya gaya musu. Sai suka ce wa Annabi Ibrahim, harriquhu, ku kona shi, ina majiya ƙarfi? Suka ce ga su, harriquhu, ku kona shi, wansuru alihatakum, maza ku taimakawa abun bautan ku, ku taimakawa allolinku, in kuntum fa'ilina, idan kun kasance masu aikatawa ne, in dai bautan allolin da gaske kuke yi, to a kona shi kawai. Malam, kaji abin da ka faɗa Annabi Ibrahim. Zai ya ce,
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
To shikenan fa, daga nan suka je suka tona rami, aka yi ta girka itace, aka hura wutan nan ta yi zazur a cikin wannan wuta, ta zama wutan jahannama. Allah ya ce sai suka jefa Annabi Ibrahim. Kulna, mu kuma sai muka ce, ya naru, ya ke wuta, ga bawanmu nan waliyin Allah, annabin Allah, manzon Allah. Kafin ya faɗo cikinki, tsakanin jefa shi da faɗowa cikinta, Allah ya ce kuni bardan, ki sakan ki zamo sanyi, sanyi irin mai jin daɗi ɗin nan. Wa salaman, ki zama aminci, ya zama dai Ibrahim bai taɓa jin sanyi mai daɗi da aminci mai daɗi sadda yake waje ba. Haka za ki zama, ya ba ta umarni don bai wasa ce, ki zamo wannan hali ala Ibrahim, akan Ibrahim. Kada ki kuskura ki kona shi, ki zamo sanyi, sanyin da Annabi Ibrahim bai taba jin daɗi irinsa ba. Ki zamo aminci, amincin da Annabi Ibrahim bai taba jin irin wannan ba a rayuwarsa. Kafin ya zo miki, maza ki zama haka. Sai ya ce,
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Aradu bihi kaidan, a duk irin mummunan tanadi sun yi nufin sa daga Annabi Ibrahim. Yau an fura wuta ta yi zafi, ta yi zadur, aka jefa mutum, me ake so da shi? Ya mutu. Bayan ya mutu ma da za a samu gaushinsa kuma ya hallaka kenan murmushi. Allah ce sun yi nufin irin wannan mummunan abu da Annabi Ibrahim, amma ƙarshe faja'alnahumul akhsarina, Allah ce sai muka mai da su su ne mafiya hasara. Domin an jefa mutum ana murna ai an huta da shi, aka ga ya fito da wani irin aminci a jikinsa da jin daɗi, ya canza yanayi ma gaba ɗaya, ai kaga sun kaskanta ƴan uwa musulmi. Abinda aka sani ko irin wuta irin wannan an jefa mutum kwana ya ƙare. To sai aka ga Annabi Ibrahim ya fito, sai Allah ya ce,
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Ibrahim wa Lutan da Annabi Lutu suna tare da shi a lokacin. Yana daga cikin ɗaliban Annabi Ibrahim. Ilal ardi, wasu malama suna ce dan uwansa ne. To koma dai miye dai suna tare da Annabi Ibrahim. Allah ya ce sai muka tseratar da su ilal ardi, zuwa ga ƙasar nan allati barakna fiha, wanda muka cika ta da albarka. Ita ce ƙasar Falastinu, ita ce ƙasar Jordan, ita ce ƙasar wato Isra'ila a yanzu, Jerusalem kenan. Lil alamina, wanda muka cika ta da albarka lil alamina, ga dukkan duniya, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Ya ce,
وكلا جعلنا صالحين.
wa wahabna lahu Ishaqa, sai muka bashi ɗa mai suna Ishaqa.
Bayan Ishaqan wa Yaquba, sai muka bashi jika wanda ake kiransa Annabi Ishaqa. Don ba wannan ayan ce da farko ba, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan tsatson Annabi Ishaqa din kuma da Yaqubu, lokacin da matarsa ta yi mamakin za ta haifu tana tsohuwa, mijinta tsoho, wa hadha ba'ali shaykhan ya wala ta'aridu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, yaya za a yi haihu, ni bakararra na tsoho ban taba haihuwa, ga mijina ya zama tsoho za mu haihu. Allah ya ce to za ki haihu, za a baki ɗa mai suna Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqubu. In ya so ki tsoho ki kasa tafiya, sai kin ga jikanki ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka da aka ƙara masa wa Yaquba da Annabi Yaqubu nafilan a matsayin nafila ƙari bayan ɗansa da aka bashi. Wa kullan, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu, ja'alna dukkansu mun sanya su salihina, mutanen ƙwarai ne, ‘yan aljanna in kiyama ta yi. Yace
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Yace mana Yace Waja'alnahum, duk annabawan da muka lissafa muku, Allah ke faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mun sanya su a immatan, shugabanni ne, mun kafa su a matsayin jagorori. Yahduna, suna shiryar da mutane, kuma su ma suna shiryuwa bi amrina, da umurninmu na al'amru wa nahyu, aiko a bari. Kai wa auhayna ilaihim, wa'annan annabawa gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun musu wahayi, mun musu saƙo. Saƙon menene? Fi ilal khairati, wato shine maf'ulun bihi mansubun bil fatati din. Mun musu saƙon fi ilal khairati, ayyukan alheri, wa iqama salati, ayyukan alheri akwai zakka, akwai sadakoki, akwai bin iyaye, akwai bin dokokin Allah. Wa iqama salati, mun musu wahayin tsaye da sallah, dukkan annabawan wannan sallah suka tsayar. Wa ita az-zakati, mun musu wahayin su riƙa ba da zakka, don kar wani a yanzu a ƙarshen zamanin nan ya ce sallah da zakka yanzu aka fara ta, ina abu kaza, ina abu kaza. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, an riga an gama sallah, an riga an yi sallolin nan, duk annabawan nan sallah suka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu masallacin Ka'aba a kafe, ya samu masallacin Jerusalem, Kudus kenan, masallacin Kudus a kafe. Kafin ya zo sallah ta gudana, ɗan uwa musulmi. Wa'annan annabawa mun musu saƙon aikin alheri, mun musu saƙon iqamar salati, su tsaye da sallah, wa ita az-zakati, su ba da zakka. Kai wa kanu lana abidina, sun kasance masu bauta mana iyakan bauta. Sai ya ce
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Ya ce mana
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ya ce
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wa Lutan, mun aika wa Annabi Lutu ma alaihi salam, shi ma kansa atainahu, mun bashi hukuman, mun bashi hukunci, wa ilman, mun bashi annabta, mai samun ilimi daga wajen Allah, haka aka mai da shi. Wa najjaynahu, sai muka tseratar da shi min alqaryati, daga wannan alqariya, allati kanat ta'malul khaba'itha, wanda alqariyan ta kasance tana aikata mummunan aiki. Wannan tauriya ne, ai an ambaci alqariya wa yuradu bihi ahlu qaryati, ana nufin wato mutanen alqariyan, don alqariya kan tana a kafe, yawa gida a kafe, ɗakuna a kafe, su ya shafe su. Ashe mutanen garin ne suka kasance suna aikata mugun aiki, shine luwaɗi, namiji ya je ya nemi namiji, ɗan uwa musulmi. Innahum, lalle su wayannan mutanen Annabi Ludu, kanu sun kasance qauma sau'in, miyagun mutane ne masu mummunan aiki, fasiki na fasikai wayanda suka fice wa Allah da'a.
Allah ya aiko su daina wannan mummunan aiki, suka ce wa annabi Lutu ba za su daina ba, ma duk za a yi abin da za a yi, a yi kawai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka bayan annabi Lutu alaihi salamu ya yi imani da Annabi Ibrahim, bayan ya fito daga wuta lami lafiya, in ji Allah, Allah ya ce fa amana lahu Lutun ko?
Na'am.
Annabi Lutu dama ya yi imani da Annabi Ibrahim. Allah ce sai muka tura shi wannan gari, shi kuma aka tada shi daga nan aka ce ya tafi wajen Jordan ɗin nan ya musu wa'azi, a nan ne ya je ya musu. Domin kogin da aka masu ruwan wutan nan shine a wajen Baharul Mayit, yanzu yana nan a ƙasar Jordan, a wannan ɓangaren ne suke irin wannan mummunan aiki. Daga nan sai Allah ya aike shi ya ce to ya je ya musu wa'azi su bar wannan aiki, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa najjaynahu ko?
وأدخلناه في رحمتنا.
Ya ce
إنه من الصالحين.
Shi annabi Lutu alaihi salam, Allah ya ce wa adkhalnahu, mun shigar da shi fi rahmatina, a cikin rahamar duniya da lahira. Innahu, shi lalle annabi Lutu alaihi salam, minas salihin, yana daga cikin mutanen ƙwarai ɗan aljanna in kiyama ta tsaya. Yace
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa nuhan, ay wa auhayna ko arsalna ila nuhan, ila nuhin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga Nuhu nan shi ba mun aika masa. Idna da min qablu, lokacin da ya roƙe mu, min qablu kafin Annabi Ibrahim, min qablu kafin Annabi Ishaqa, min qablu kafin annabi Yaqubun, min qabli maji'ika, kafin kai ma ka zo a aiko ka manzo. Tun a wancan lokaci annabi Nuhu alaihi salamu ya roƙe mu. Lokacin da ya roƙe mu ya ce rabbi anni maghalubun fantasir, ya Allah an rinjaye ni, na zama abun rinjaya, ga mutane na za su kashe ni, fantasir, ka taimake ni ya Allah. Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa roƙonsa, fanajjainahu, da bala'in ya zo sai muka tsiratar da shi, wa ahlahu, da mutanensa da iyalinsa wanda ba su kafurta ba amma banda ɗansa, min alkarbi, daga wannan bakin ciki, al'azimi, wanda yake mai girma, muka tsiratar da annabi Nuhu alaihi salamu da mutanensa. Sai ya ce
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Ya ce mana
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa nasarnahu, sai muka taimake shi, bala'in ya zo muka halakar da makiyansa, muka tsiratar da shi da masu imani. Min alqaumi, daga mutanen nan, alladhina, wa'anda, kaddabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin. Kaji tun a zamanin annabi Nuhu aka samu masu ƙaryata ayoyin Allah. Yo don an ƙaryata a yanzu ashe ba abun mamaki ba ne. Innahum, lalle su mutanen Nuhu, kanu, sun kasance, qauma sau'in, miyagun mutane ne waɗanda ba sa yadda su bi Allah, wanda suka taka dokokin Allah. Ɗan uwa musulmi, da muka tashi, inji Allah, fa aghraqnahum, sai muka nutar da su a cikin ruwan tufana, ajma'ina, baki ɗayan su arnan nan ba a rage kowa ba. Sai ya ce
وداود وسليمان إذ يحكمان في الأرض إذ نفشت فيه غنم القوم.
Menene?
وكنا لحكمهم شاهدين.
Wa Dauda, ga annabi Dauda nan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa Sulaimana, ga ɗansa annabi Sulaiman, dukkan su biyu mun aika musu, mun mai da su annabawa, manzannin Allah masu ida saƙon Allah. Labarin da nake so in baka ya Rasulul Allah, ke faɗa wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce izi, a lokacin da ya hakumani fil harfi, suke yanke hukunci a wata rigima na kayan gona da tumaki, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, a lokacin da dabbobi ko tumaki da awaki suka fada a cikin gonan wasu mutane. Don haka masu gona suka kawo ƙaran masu dabbobin nan sun je sun kiwata musu gonarsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan lokacin da suke yanke hukuncin, wa kunna, mun kasance mu Allah, li hukumihim, ga wannan hukuncin da suke yi, shahidina. Allah ce mu muna wurin. Haji ikon Allah. Ya ce mu muna wurin sanda annabi Dauda da annabi Suleiman suke muhawara wajen yanke wannan hukunci ɗin. Uban ya faɗa, ɗan ya ce a'a, kaza ne ya kamata.
Allah ya ce sadda suke wannan muhawara mu muna wurin, inji Allah, da muka tashi.
وفهمناها سليمان.
Ya ce mana.
وكلا آتينا حكما وعلما.
Imana.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Ya ce.
وكنا فاعلين.
Allah ya ce da muka tashi wannan hukunci, fafahamna ha Sulaimana, sai muka fahimtar da Annabi Suleiman wannan hukunci wanda yake daidai tsakanin mai gona da tsakanin masu dabbobi. Annabi Suleimanu shi ya yanke hukuncin. Allah ya ce to hukuncin da Annabi Suleimanu ya yanke shi ya fi daidai. To wani irin hukunci ne? Sai Allah ya shiru a wuri. Amma maluma sai da suka leka suka gano, suka ce ai da Sulaimanu ya tashi sai ya ce a abinda za a yi yanzu a ba mai gona dabbobi shi ya tafi da su. Eh? Kware kuwa an haɗa shi da ake malam yawo. Su masu dabbobi aka ce su zai ɗauki gonar maza, lokaci ka za su dawo a yanke musu hukunci. Masu gona suka tafi da dabbobi suka shiga daji ne suna ta kiwon dabbobi. Masu dabbobi aka kai su gona aka ce kasu bari ta lalace, ana gyara ta. To gona tana da wani irin abu, idan shanu suka tafi ga suka yayyanke ganyen ko kuwa tumaki ko awaki in sun kiwace shi, in dai ba fari aka yi ba, to idan ruwa yana nan ya isa gonan nan, abinda za ta yi ya fi na da. Haka ɗabi'an gona tsakanin da dabbobi. To shi kenan fa masu dabbobi suka je, dabbobi dai suna yafa wannan suna riƙe da su. Masu gona da aka je bai fi wata kaza ba, gona sai ta yi dufin da ya fi na da. Kuma su masu wanda aka ba su riƙon gonan nan sun gaji da abu, don su ma ba sana'an su bare noma. Shi ma mai dabbobi ya gaji. Sai suka dawo aka ce to a kai dabbobin can wajen gun, aka je aka samu gona ta ninka na da, dabbobi ko sun hayayyafa. To sai aka ce yanzu ya aka mai gona ce shi a bashi gonansa ya janye ya kara. Masu dabbobi suka ce su ba shi kenan, sai aka ba mai dabbobi dabbobinsa, masu gona suka koma gonansu. Amma fa babu aya. Eh, kar ya tambaye ni ayan nan. Allah kan cewa ya ce fa fahamna ha Suleiman, sai muka fahimtar da Annabi Suleiman ga babansa fa, shi ma annabin Allah, kuma shine sarki a lokacin. Annabi Suleimanu dai yana wato abinan ƙarƙashin babansa, domin lokacin bai gaji uban ba, don uban bai mutu ba, dan kwa musulmi. Amma sai Allah ya fahimtar da shi yadda ya kamata. Kaga wannan yaro tun daga nan ya fara samun alamu. Eh, kware da gaske bala, ai Allah ne ya kunna shi. Eh, sosai kuwa. Amma wa kullum karka ji an ce an fahimtar da Annabi Suleimanu dan ba a fahimtar da baban wannan hukunci ba, ai sai abin da Allah ya so yake aukuwa. Wa kullam bai wa kullahuma, da Annabi Dawudan da Annabi Suleimanu, ataina kowanne mun bashi hukuman, hukunci shine alƙali, wa ilman, ko mun bashi ilimi, wato annabtan da ake samun ilimi daga Allah, inji Allah. Wasakharna ma'a Dawuda aljibala, ai mun fore wa Dawuda, Annabi su Dawuda tare da abin, mun fore masa duwatsu tare da shi, yusabbihina, duwatsun suna tasbihi sadda Annabi Dawuda yake tasbihi. Wannan sai foriya na Allah. Wa tsaira, mun fore masa tsuntsaye sadda Annabi Dawuda yake tasbihi, su ma suna tasbihi. Wa kunna, mun kasance fa'ilina, masu aikatar da wannan. Wannan ganin daman mu ne muka haka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم.
Yace mana
فهل أنتم شاكرون؟
Wa allamnahu, shi Annabi Dawuda mun koya masa. Ai ya samu koyarwa malam. Allah ya ce mu muka koya masa san'ata labusin lakum, saƙan tufafi wanda zai amfane ku. Shine rigar sulke wanda ake yi na da da karafuna a yi ta, in kibiya ta zo ba za ta shiga ban an saro mashi ya sari ƙarfe ya sari ƙarfe. Malam, kaji abin da Allah ya koya Annabi Dawuda. Mun sa shi ya iya wannan tufafi na sulke, litu sinakum, don tufanta kare ku, min ba'sikum, daga zafin saran.
Malam, kaji sulke kenan ko? Har yanzu shine yake tafiya, sojoji suna da rigan sulke, sannan suna da motan sulke. Gashi nan bullet baya ku da mutum, baya ku da mota. Yan uwa musulmi, to suna kun min ba'asikum. Dangane da wannan koyarwa da Allah ya yi wa Annabi Dawuda, ya kago mana rigan sulke wanda har yanzu ake amfani da ita, Allah yake tambaya, fa hal antum shakiruna, shin ku masu gode wa Allah ne akan wannan ni'ima ko ba za ku gode masa ba? Sai ya ce
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
ya ce mana Wali Sulaiman riha, ba an kore wa Annabi Dawuda duwatsu da tsuntsaye ba, sannan kuma an koya masa rigan silke. Allah ya ce wali Sulaiman riha, ai wa sakharna li Sulaiman riha. Shi kuma Annabi Dawuda mun kore masa iska. Annabi Sulaimanu mun kore masa arriha, iska. Wace iri Allah ya kawo na ɗinta, wato siffanta, yace a sifata irin iska mai ƙarfi, irin guguwan nan, inji Allah. Tajari, tana gudana, tana tafiya da Annabi Sulaimana da mutanensa bi amrihi, amma da umarnin Allah. Allah ke cewa iskan ta zo ta ɗauke su ta kai su duk inda za su kai hari, za su kai yaƙi. Ilal ardi, zuwa ga ƙasar nan, allati barakna fiha, ƙasar da muka cika albarka a cikinta, ita ce wannan area Falastinu da Jordan ɗin nan dai, ƴan uwa musulmi, duk inda yake so iska take kai shi. Wa kunna, Allah ya ce mun kasance bi kulli shay'in, game da dukkan komi da yake tafiya a cikin dare da rana, alimi na mu masada ne akan wannan abu, inji Allah. Sai ya ce
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
ya ce mana Wa mina shayaɗini, daga cikin shaidanu aljanu kuma iskoki, man yagusuna lahu, akwai wanda suke nuta cikin teku su yi kurmanu, su nitse, su nitse, su ɗebo gol, su ɗebo wato lu'ulu'i lahu, ga shi Annabi Suleiman. Kurmanu kenan, wanda suke nitsewa ƙarƙashin teku su je su ɗebo dukiya na gwal da zinare da lu'ulu'i, irin wannan duwatsu masu kyawu, masu tsada, a ɗebo a kawo wa Annabi Suleiman. Bayan masu nuta cikin kogi su ɗebo masa irin wannan arziki, wa ya amaluna amalan duna zalika, suna wa Annabi Suleiman wani aikin ma kuma bayan aikin ɗebo dukiya a cikin kogi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa kunna lahum, mu mun kasance ga aljanun nan hafizina, muna kiyaye da su, babu aljanin da ya isa yayi tawaye ga Annabi Sulaimanu, suna masa da'a da horiyar Allah da abin nan din Allah da umurnin Allah. Sai ya ce
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa Ayyuba, ya Rasulallahi, gashi nan kuma za mu baka labarin Ayyuba alaihi salam, wani annabi ne da aka yi shi. Idh nada rabbahu, lokacin da ya shiga wani hali, halin kaka na kayi, ya roki ubangijinsa. A cikin roƙon ya ce, rabbi, ya ubangijina, anni masani yadurru, lalle cutar nan ta shafe ni. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa a mizani. Allah yake ce, Annabi Ayyuba ya ce, anni masani yadurru, lalle cuta ta kama ni, cuta babbar cuta, ya Allah. Wa anta, gashi kai ne arhamur rahimina, kai ne fiyayyen masu tausayi, ya Allah. Wato ya roki Allah, sai ya ce, Allah ka yaye mini wannan ciwo. Sai ya ce
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
ya ce mana ya ce Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa masa. Malam, kaji annabawan nan da sun roki Allah sai Allah ya ansa. Fakashafna ma bihi, sai muka yaye abun da ke tare da shi min durrin, na wannan ciwo, sai muka warkar da shi kawai bai taɓa wannan ciwo ba. Wa atainahu, sai muka bashi ahalahu, iyalensa. Wato atainahu nan sai muka maida masa iyalensa, ga lisanul hali kenan, akwai waɗanda suka watse saboda shigansa wani irin hali. Yan kuwa musulmi, Wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su aka ninka masa. Wannan rahmatan min indina, wannan wata rahama ce daga gare mu, inji Allah. Wa zikira, kuma wannan abin da aka yi wa Ayyuba, ya roƙi Allah aka yaye masa, sannan aka bashi iyalansa aka ninka masa. Wa zikira, shi kansa tunatarwa ne lil abidina, ga masu ibadan Allah, ga masu bautan Allah. Domin Annabi Ayyuba ya kasance mai bin Allah, mai yawan ibadan Allah. Don haka daga roƙon Allah sai Allah ya ansa masa. Sai ya ce,
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Na'am.
كل من الصابرين.
Wa Isma'ila, ga labarin Annabi Isma'ila, Annabi Muhammadu za mu baka yanzu, ɗan Annabi Ibrahim, wa Idrisa, da Annabi Idrisu wanda ya biyo bayan Annabi Adamu, wa Zalkifli, da Zalkifli, kaji wani annabi Zulkifli sunan shi. Su tarihin wayannan da Alkiflu da Alyasa'u, wayannan tarihin su bai yi nisa ba sosai, iyakan a ambace su kurun a wuce. Bibiyu ne ma ka gani a cikin Qur'ani. To kuma iyakan ambaton su ɗin nan wurare guda bibiyun nan, to shikenan iya tarihin su kenan. Ba a ce gashi Allah ya ba da labarin ga yanda aka yi gogormayya kamar sauran annabawa ba. Iyaka da an ambaci sunan su Zalkifilu da Alyasa'u shikenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum, amma dukkan annabawan da muka aikata, ai kulluhum kenan. Hudhifal mudaf wasu bita ala dam ala tanwini kenan. Allah ya ce kullum, dukkan su kowanne, minas sabirina, ya kai iyaka wajen kai haƙuri wajen ibadan Allah. Sai ya ce,
وأدخلناهم في رحمتنا.
Ya ce mana,
إنهم من الصالحين.
Dukkan annabawan nan Allah ya ce wa adkhallahum, mun shigar da su, fi rahmatina, a cikin rahamanmu, daga nan duniya har tashin kiyama. Innahum, lalle su, minas salihin, suna daga cikin managartan bayi, waliyan Allah, annabawan Allah, manzannin Allah, ɗan aljanna. Sai ya ce,
وذنون إذ ذهب
Ka jashi mana.
مغاضبا. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، فظن أن لن نقدر عليه، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wa zannuni, wato ga kuma zannuni, ma'abucin kifin nan. Wala takun ka sahibil huti. Farkon suran ta ce nun. ‘Yan uwa musulmi, an yi bayanai dai iri-iri a kanta. Allah Ubangiji ya sa a mizani. Wa zannuni, ga ma'abucin kifin nan, iz zahaba, lokacin da ya tafi babu izini, babu neman permission, babu neman izini, ya tafi yana wani hali? Mughadiban, wato halun mansubun bil fatahati, ya tafi yana wanda aka fusata shi, amma wato gadabahu qaumuhu, mutanensa ne suka fusatar da shi. Ya musu wa'azi, suka ce zanuni ko Annabi Yunusa, ka je ka ce wa Allah ba za mu bi shi ba, duk abin da za a yi. Malam sai ya fushi, yaya Allah zai aike shi su masa wannan walakanci? Ya ce to in haka ne ma ya tafi ya basu. Tafiyan da ya yi nan ya manta zuwan da ya yi ma ba shi ya kai kansa ba, don Allah ne ya aike shi. Ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin, ai shi mun aike shi ne zuwa ga mutum 100,000, au yazidu, da ko akwai abin da ya karu akai 100,000 da wani abu, wato muka aike shi. Don haka da suka bashi haushi, to kuma al'ada ne manzo duk inda ya je wa mutanensa ai sai an bashi haushi Yunusa, amma shi sai ya fushi ya tafi. Tafiyan nan da yayi, fazanna, sai ya sakankance a ransa cewa ya sha in ya tafi ba abun da za a yi, akan cewa Allah na qadira alaihi, ba mu da iko a kansa. Aba malam, tafiyansa ke da wuya kenan, sai aka kama shi a cikin kogi, aka kama shi a cikin kogi, aka jefa shi a cikin ruwa ta hanyar ƙuri'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kifi sai ya fauce shi. To a wannan tsanani da ya shiga, fanada fi zulumati, Sai yayi kiran a cikin dubbai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga duhun ruwa, ga duhun kifi, ‘yan uwa musulmi, ya nuna ga duhun dire. Wani irin kira yayi? Allah ilaha illa anta subhanaka. Malam, kalmar shahada yayi ne ƙwarai. Kaje yanzu kuma yanzu ake tambaya mu kalmar shahada cikin Qur'ani. Kaji shi kafiri bai sani ba, matan ta riga ya tun kafin annabawan farko. Dan uwa musulmi, wai kaji mutum musulmi shi bai san ma kalmar shahada tana alqur'ani ba. Yanzu to ina kalmar shahada alqur'ani, tunda kun ce Qur'ani ne? Kat, inna lillahi. Yace Allah ilaha, babu shakka, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, la ilaha, ba abin bautawa da gaskiya me sa a yi ko a bari kuma a samu sakamako, illa anta. Wannan tana wakiltar la ilaha illallah ne. Illa anta, sai kai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Inni, ni zanuni, kuntu, na kasance, min zalimin, daga cikin azzalimai wanda suka zalunci kansu da kansu. Malam, sai da ya shiga wannan bala'in ya tuna ya saba wa Allah tafiyar nan da yayi, sai ya ce:
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Ya ce mana:
وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka ansa masa wannan roƙo, wa najjaynahu, sai muka tsiratar da shi, min al-ghammi, daga wannan bakin ciki, domin ya fada halin wani irin mummunan hali. Wa kadhalika, kamar yadda kuka ga ko yadda ka ji ya Rasulullahi, annabi Zanuni ya shiga wani hali, ya roƙe mu, mun kwaranye masa wannan bakin ciki, nunjil mu'minina, haka nan muke tseratar da mu'mine daga nan har tashin kiyama. Sai ya ce:
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, ya Rasulullahi, ga labarin annabi Zakariya'u, shi ma za mu baka labarinsa, id nada rabbahu, lokacin da ya roƙi ubangijinsa, ya ce rabbi, ya ubangijina, la tazarni, la tazarni fardan, karka bani ni kadai sillina, ba ni da wani magaji ya Allah. Malam, kaji roƙon annabi Zakariya. Wa anta, ko da yake kai ne khairu, mafificin alwarithina, masu gado. Idan kun je suratu farkon suratu Maryama, za ta faɗa muku ya ce yana son a bashi wanda zai gaje shi, yarithu ni wa yarithu min ali Yaquba. Kaji abin da ya roƙa. To anan sai ya ce wa anta khairul warithina, ko da yake na nemi wanda za su gaje ni ne, Allah kai ne fiyayyen masu gado. Domin shi Allah shine ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu za mu gaje ƙasa da wanda duk yake bayanta. Sai ya ce:
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Ya ce mana:
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Ya ce mana:
وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa wa annabi Zakariya wannan roƙo nasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ya roƙi a bashi ɗan nan, Allah ya ce wa wahabna lahu Yahaya, sai muka bashi ɗa mai suna Yahaya. A cikin suratu Maryam, bayan Allah ya ce ya bashi ɗan, ya ce ya sanya masa suna Yahaya, har ya ce ma kafin Yahayansa ba taɓa wani Yahaya ba. Wa aslahana lahu zauja, sai muka gyara masa matansa, ai muka gyara masa wato rahima zaujihi, zaujatihi kai, wato muka gyara wa mahaifan matar tasa ta koma rayayya mai iya ɗaukan ciki. Innahum, ko da kuka ji mun amsa wa wayannan annabawa kaf da aka lissafa, kowa ya ce Allah ya ce fastajabna lahu, fastajabna lahum, kanu sun kasance yusari'una, suna gaggawa, fil khairat, wajen ayyukan alkhairi. Muna so Allah ya ansa mana, to mu dage cikin ayyukan alkhairi. Wa yad'una na, kuma suna bauta mana, ragaban, suna masu kwaɗayin alheri, ay khairayyad dunya wal akhirati. Annabawan nan duk suna bauta mana, suna kwaɗayin alherin duniya da lahira. Kai, a taƙaice dai Allah ya ce annabawan nan wa kanu lana wa rahaba, suna masu tsoron sharrin duniya da sharrin lahira.
Wato shiga hali marar kyau a duniya, suna tsoron azabar Allah in kiyama ta shine wa rahaba. Wa kanu lana, sun kasance gare mu, khashi'ina, wanda suka kai iyaka ne wajen tsoron Allah. Lokaci yayi ko? To yan uwa, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da samun dace daga Allah, ya Ubangiji Allah Ubangiji ka karɓa mana, ka sara mu a cikin wannan lada ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu ya Allah. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen maƙotanmu lafiya. Allah ka cire wannan matsatsi da tsanani, Allah ka saukar mana walwala da arziki ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin, amin, malam. Alhaji Muhammadu, kan ta zo, Allah shi ƙara buɗe Alhaji Muhammadu.